Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan Nijar TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yanzu, za ku ji cewa wasu gungun matasa maza da mata ne suka yi gungu zuwa ga asibiti domin ba da gudunmuwar jini a nan Jamhuriyar Nijar. Wannan matasa sun ce wata hanya ce na taimako da suka ɓullo da shi, wanda suka yi ƙungiya domin ba da irin wannan taimako lokaci bayan lokaci. Sannan kuma sun bayyana hanyarsu a buɗe take ta hanyar da za su iya taimaka ma al'umma, domin sun ce wannan wata gwaggwaɓar hanya ce ta taimako. A cewarsu, wasu da dama za ku ga ana kawo su neman jinin ma sai ya zama musu aiki, amma idan aka taimaka da jinanan mutane suka lokacin da suka samu lalura sai dai a sanya musu kawai. Ta ce wannan hanya ce ta taimako domin iyalansu da 'yan uwansu suna shiga cikin wani hali, idan ko har aka taimaka da irin wannan abun zai taimaka ƙwarai da gaske. A kuma wani ɓangaren kuma za ku ji cewa inda ɗaliban makaranta suka yi ƙoƙarin tsaftace yankunan da suke zama domin samun ƙosasshiyar lafiya da kuma tsaftace wurin da suke gudanar da harkokinsu, inda suka bayyana cewa sun gudanar da irin wannan ayyuka ne domin tsaftace inda suke zama, domin kuwa wuraren da suka kasance ba su da tsafta sukan kasance wurare ne da ake samun cututtuka mabambanta. A cewarsu, wannan ma wata hanya ce da za su iya taimakon ƙasar tasu ta Nijar domin tsaftace wurare da ke kewayenka. A cewarsu, idan a ce ni zan tsaftace wurin da nike, su ma wuraren da suke, abin zai samar musu da ci gaba da kuma tsaftace ko'ina. Idan har kai, ni, mu gaba ɗaya za mu tsaftace inda muke, to ba za a samu wani waje wanda za a dinga samun datti har da za a dinga samun cututtuka mabambanta ba. Wannan wata babban hanya ce da za a